Jihar Kano gaba ɗaya ta hargitse a kan kisan wulaƙancin da aka yi wa matar aure da 'ya'yanta shida.
Musu in an kamo su a ba mu su, mu yayyanka su, mu gutsutsura su, mu soya su dan kutumar uba, mu cinye su, mu ba wa kannuka wasu.
A ce an zo an shiga cikin gida an kashe mutane har mutum shida, amma 'yan unguwan nan, 'yan wannan sokun, 'yan wannan lungu, wai ba su iya komai ba.
Mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, 'ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba, kuma har a yau ina jin raɗaɗin.
Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi. Duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa.
Na daɗe ban ga mutumin da nake tausayi tsakanina da Allah ba irin wannan mutumin da aka kashe ma ahali.
Wannan a ce ɗan adam mutum shida da uwarsu a kashe masu.
An shiga cikin gida an yanka baiwar Allah da 'ya'yanta har su bakwai.
Ni na san yaron da a unguwarmu kisan kai su biyu yayi. Ya yi kisan kai na farko, aka kai shi prison, ya fito. Da ya fito kuma ya sake kashe wani, aka sake kai shi prison. ‘Yan uwansa da danginsa, ni wani da kaina da kanshi, ɗaya daga cikin 'yan siyasan unguwan ya zo yana samu na ke cewa maman shi da sauran 'yan uwan sun zo gurinsa neman taimakon a je a fito musu da ransu. A lokacin kafin fa a fito da shi kenan fa yake mu wannan jawabin. To na rantse muku da Allah yanzu ya fito kuma ya kisan kai ne, rai biyu ya kashe.
A halin yanzu dai a duk faɗin jihar Kano, ba ma jihar Kano kaɗai ba, Najeriya ko kuma Afirka, kai duk inda ma ake furta yaren Hausa a duk faɗin duniya, babu zancen da ake ta kai kawo a kansa kamar wannan magana da ta faru a jihar Kano na matar auren da wasu 'yan daba, wasu ɓata gari, wasu ƙarshen marasa imani suka shiga har cikin gidanta suka yi mata yankan rago, kuma suka haɗa da 'ya'yanta guda shida har da ɗan ƙaramin jariri a ciki, wanda shi bayan sun kashe shi suka kuma cilla shi a cikin wata rijiya da take a cikin gidan. Wa iyazu billah. Kamar dai yadda aka sani, tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wasu matasa uku da suka amsa da bakinsu cewa su suka aikata wannan ɗanyen aikin na wannan mummunar kisa da aka yi a unguwar Ciranci Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Wani abu kuma da ya ɗaure wa mutane kai ya ba mutane matuƙar mamaki shine ɗaya daga cikin waɗanda aka kama mai suna Umar Awwal, ɗan uwa ne shi a gurin matar da suka je suka kashe ta ita da 'ya'yanta, wanda Umar ɗin ba tare da ɓata dogon lokaci ba ya amsa laifinsa. Ga dai wannan maganar kamar yadda shafin RFI suka wallafa.
Na ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine furucin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma maƙotanmu an kama shi, yana hannu, yana hannu yanzu. Kuma daɗin daɗawa, wayar matar da ake ta nema, ita marigayiya, an same ta a hannunsa shi wannan Umar. Kuma dalilin yadda muka kama, bayan magariba jiya zuwa isha an tafi makabarta. Shi wannan wanda muke zargi na farko da aka kama, shi muka gani, wanda ni na gan shi da idona ya shiga cikin gidan. To da akwai ɗan uwana Mujahid, sai nake ce masa, "Wane ne wannan da ya shiga wannan gida?" Sai Mujahid ya ce mu bi shi shiga ciki. Sai muka same shi ya shiga ɗakin. Daman ɗakin an kulle shi da kwaɗo, ba mu san waye ya kulle ba. Ashe shi ya siyo kwaɗuna ya kulle. A tunaninmu dan sai mutane sun kau ya zo i goge abin da ake zato wanda zai nuna evidence, hujja da za a kama su, wanda zai nuna hujja da za a kama su. To sai Allah ya sa mu da yake Allah baya bacci, bisa wannan abubuwa da suka faru sai aka kama shi.
Sai muka gan shi, mun je muka din shi a cikin ɗakin fa wanda aka kashe matar, ya shiga ya buɗe ɗakin ya shiga ciki shi kaɗai yana waya. Sai na ce a'a, wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda daman ita ce wannan damar da nake ta so a daɗa mutane su daɗa fahimta, sai fa mun zama security kanmu, mu dinga koyar ya za mu ga abin zargi ko wani abu mai laifi da za a kama shi, wanda za a ba jami'an tsaro su daɗa yin bincike. Ganin wannan ban ƙasa a gwiwa ba, na kirawo DPO Kumbotso, saboda suna nan suna ta gudanar da ayyukansu. Na ce wannan mutumin ba mu yarda da shi ba. Yana tambayar sa ya kawo masa shi, wai kawai kulle ɗaki zai yi, kar a shiga. DPO ya ce Ɗan uwanta ne, ƙaninta ne ma, kuma shi ne wanda ta fara kira a waya bai zo ba.
Uwanta ne ko kuma ya?
Sanda take cikin masifar shi ta fara ɗaukan waya ta kirawo. Bayan ta kirawo shi a waya bai zo ba, shine sai ta kirawo yayarta bata samu ba, sai ta kirawo maƙociyarta, ta ce ta kirawo yayarta bata samu ba, ta je ta gaya mata ga halin da ake ciki. Yayarta ta shine ta kira wannan da muke zargi na farko, ta sa aka kirawo shi aka gaya masa, wanda already shi ya riga ta sanin ma abin. Sannan sai ita honan. To tahowa wannan kuma wanda da izo bai nemi kowa ba, sai ice gaban kansa zai yi, har wa'ancan suka samu dama suka gudu. Mu duk wannan yana mu a kanmu muna zargin cewa wannan yana haɗin baki da su kenan. Inda in ba haka ba, tun farko ya kamata ya ɗau legal action, ko da ya zo ya kamata ya nemi gudunmuwar 'yan unguwa, ba ya tunkari gida da kansa ba. Shi ƙaninta ne, sannan shi kuma Umar ɗin da ake magana ɗan yayarta ne. To kuma a maganar da muka ji, tun da ba mu zauna da 'yan uwan ba sun gaya mana, ba za mu iya cewa mun tabbatar ba, amma shine zargi mafi ƙarfi. Issue ne akan gado, gadansu da suka yi tarayya. Kuma mu hujjarmu da ya sa muka daɗa faɗa, mun dubi 'yar uwarta da aka kashe da take Tudun Yola, wanda aka yi kisan nan kwanakin baya. Irin wannan aka yi mata, an kashe ta ita ma da 'ya'yanta guda uku, har da kishiyarta ma abokiyar zamanta, wanda musiba ta same ta. To ita ma wannan gashi da same aka zo an kashe ta, an kashe 'ya'yanta duka, an goge family, an goge tarihinta.
Yanzu dai kusan abu ɗaya ne tallin tal da mutane suke jira, shine kawai su ga an yanke hukuncin da ya dace akan waɗannan matasa, wanda shine kiraye-kirayen da kowa yake yi a halin yanzu. Ga dai kuma wani ɗan ƙarin bayani daga bakin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Ibrahim Bakori, kamar yadda shafin DW Hausa suka tattauna da shi.
Wannan yaro Umar Awalu, ya ɗan shekara 23, wanda ke Sabon Gandu, muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma.
Shi wannan Umar din shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai, ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata, take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyan uwarsu da ubansu da. Shi wannan yaron, akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
To yanzu dai mutanen jihar Kano sun ce ko ma menene, suna ji suna gani suna kuma saurare, wato ana jira a ga abin da zai biyo baya, mai hukuma za ta yi a hukumance akan wannan al'amari.